Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a yau dai zamu ɗan kwaso ne mu ɗan ɗaurayo mu kama maka bayanai dangane da abubuwa da suke faruwa a duniyar ƙwallon ƙafa, duk da cewar babu wasu sahihan abubuwa da suke faruwa a duniyar ta ƙwallon ƙafa a daidai wannan lokaci sakamakon hutun wasannin ƙasashe da aka tafi. Amma duk da haka akwai bayanai da suke ɗan fitowa a baya bayan nan, musamman dangane da raunukan 'yan wasa da kuma wasu abubuwa da suke gudana a ƙungiyoyi, musamman Manchester United, wanda da alama bayanai sun fara dawowa dangane da cefanar da ƙungiyar a daidai wannan lokaci. Amma kafin mu shiga cikin wannan tattaunawa da kamfanin Kutama Data Sub ya ɗauki nauyin kamaka, kamar da ka sani, zaka iya dangana shafin Play Store na Android ka sauke wannan manhaja na Kutama Data Sub a daidai wannan lokaci, yayin da kake da damar da zaka iya yin abubuwa da dama da wannan shafi. Zaka iya biyan kuɗin wuta na gidanka, zaka iya sayan data a wayarka ta hannu, za kuma ka iya lalubar wannan wato shafi domin ganin cewar ka duba sakamakon jarabawan yaranka da suka yi, wal Allah yaro wa yake ko ne ko NABTEB, duka wannan shafi na Kutama Data Sub. Idan ka sauke manhajar su zaka samu duka dai a cikin wannan manhaja. Idan ka duba zaka ga akwai wato data masu nagarta wanda akwai sauƙin kuɗi, ƙarancin data ya kai na ₦1,000 da wato ₦50, akwai kuma mai yawan da ya kai ₦1,025. Duka dai a wannan shafi zaka samu wannan data cikin kwanciyar hankali da sauƙi, inda kamfanin Kutama Data Sub ya kawo maka sauƙi a daidai wannan gabar dangane da al'amari na sayan data. Akwai ɗaya daga cikin manyan abokai na jihar Bauchi kuma ɗan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, IB Jalo, wanda idan ana maganar hoto ne a jihar Bauchi shine ƙarshe. Shi ke min hoto, in dai kaga hoto na mai kyau to shine kawai ya min. IB Jalo ya lalube ni a wayarsa ta hannu, shi ma ya tambaye ni dangane da wannan wato shafi na Kutama Data Sub. Na dan masa ƙarin bayani, mun kuma tattauna dangane da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, inda ya mun fatan alheri. Magoya bayan Barcelona fa, ina gaya maka, a daidai wannan lokaci sun ɗan shiryo abubuwan su, nuna ƙoƙarin dama magoya bayan Real Madrid salalan tsiya ne tare da magoya bayan Barcelona a halin yanzu. A gefe guda muke ɗan gefe kawai muna ɗan wani tattauna da su kus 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 muke. Wasu ba har lawal ba ma so su ji me muke faɗa. Ko su Shafi'u ma ba sa jin komai. Wannan tsakani na da su ne muke ƙoƙarin mu shirya abubuwan da za mu shiryo. Akwai Usman Akilta, wanda shi ma kamar da na gaya maka ajiya ce sai ya lalube ni ya bani kyautan da sai na yi kuka. To wannan kyauta nasa ya shigo kuma na fashe da kukan. Shine dai abin da zan iya gaya maka a halin yanzu. Kuma shi ma ya lashe takobin cewa sai an ɗaga rigan ƙungiyar ƙwallon fita Barcelona, kuma tun da Madrid suka yi riga biyu to su riga uku ma za su yi, ba ma bi ba, kamar yadda ya faɗa a daidai wannan gabar. Za dai mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance, amma ka san babu yadda za a yi mu fara tattauna ba mu miƙa saƙon godiya ga magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ba. A yau har mutane biyu suka lalube ni, ɗaya daga ƙasar Saudi Arabia, Lawal Muhammad ba matsala, ya lalube ni muka ɗan tattauna da shi na wani ɗan ƙanƙanin lokaci ne ma shika ya tura min saƙonsa na musamman, ya ce ya daɗe yana nema na, gashi yanzu ya same ni, ya laluba min, ya lalubo, ya kuma danka min sako na a hannuna, na mika masa saƙon godiya na musamman. Akwai kuma wanda yake jihar Kaduna, Alhaji Usaini Mai Zare da ke kawo, shi ma ya lalube ni a wayarsa ta hannu, muka tattauna da shi, ya tura min sako. Ina godiya 100%, na gode, Allah ya saka da alheri. Kuma akwai magana ɗaya da ya wanda ma ba shi kaɗai fara wannan magana ba, na cewa duk yawancinsu masu mata, gwanda saka a ce masu mata za su ce in sun je kwanciya a gida zai kunna wayansa ya lalubo faifan bidiyo na a shafin Kurna ya fara kallo. To mafi akasari shi kan ma cewa idan ransa a ɓace ke, idan dai ransa a ɓace ke, to mai ɗakinsa ne take ɗaukan wayan nasa ma ta lalubo ta kunna masa wannan waya. Shi ya ce min ma matan har ce musu take yau za su yi duba na tsanaki akan kaza da duk dai abubuwan da muke faɗa wannan shafi insha Allah. To al'amarin ne dai gashi ga yadda yake, amma muna godiya da gudunmawan ku 100%. Matan ku kuma sai dai mu ba su haƙuri, mu ce su ci gaba da haƙuri, wato suna ba ku dama kuna bibiyan wannan shafi, kuna jin bayanai dangane da abubuwa da suke faruwa a duniyar ƙwallon kafa a daidai wannan lokaci. A yau fa ba kamfanin ku ta Data Sub ba ne kaɗai ya ɗauki nauyin ga maka wannan tattaunawa. Akwai shagon ɗaya daga cikin fitattun 'yan kasuwa a jihar Kano, Alhaji wato na Allah. A daidai wannan lokaci shagon Alhaji na Allah shi ma yana ɗaya daga cikin kamfanona da suka ɗauki nauyin kama maka wannan tattaunawa, Alhaji na Allah AB Investment Nigeria, wanda wannan shago nasa ya kasance dila ne na kayan sakawa. Idan ana maganan kaya ne a kantin Kwari a jihar Kano, ka dangana wannan wato shagonsa da yake gidan Zita IBB Way a kantin Kwari a jihar Kano, inda zaka samu kayan sanyawa idan ana maganan shadda ce, atamfa ce, lace ce ko kampala ko abaya da kuma yadi na sanyawa. Kuma ba wai a Najeriya kaɗai Alhaji na Allah yake bada kaya ba. Ko ina kake a faɗin duniya, ana maganan ƙasar Nijar, ana maganan ƙasar Kamar, ƙasar Senegal, kai a Najeriya ana maganan kowace jiha, za ka iya danganawa domin ganin cewar ka karɓi kaya a hannunsa, Ka sai ka a hannunsa kuma ya danka maka su insha Allah ba tare da ɓata lokaci ba. Alhaji na Allah Investment Nigeria Limited, shagonsa kamar yadda na faɗa a jihar Kano ne, kuma kamar yadda kake gani a daidai wannan gabar zaka iya lalubar sa akan lambar wayan tasa domin ganin cewar kai ma ka sai kaya a wannan shago nasa. Akwai kaya masu nagarta na sakawa, dan in ana maganan kaya ne jihar Kano ake magana, to kuma Alhaji na Allah Investment Nigeria Limited shagonsa yana jihar Kano, a kuma jihar Kano a kantin Kwari. Zaka iya danganawa ka karɓi kayanka a wannan shago insha Allahu. A daidai wannan gabar mu shiga cikin tattaunawar baki ɗaya, duk da na cika ko da surutu a farko, amma ka san fa sai da ruwan ciki ake jan na rijiya. Kafin ruwan cikin ya ƙare za a ci gaba da jawo na rijiya saboda ruwan ya ci gaba da kasancewa a cikin ciki. Shine lissafin a daidai wannan gabar. Mu shiga cikin tattaunawar gadan-gadan. Barcelona ne ma ko Real Madrid za mu fara ne kan? Bari yi tunani. To mu je Manchester United kawai, tunda na gagare yanke hukunci, ina ga a haka haka zamu ga abin da zai da mu. Mu faro daga filin wasa na Manchester United, wanda akwai bayanai da suka fito dangane da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United na cewar a daidai wannan gabar Sir Jim Ratcliffe ya sha gaban Sheikh Jassim wajen maganar cefanar da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. An bayyana cewa dai Sir Jim Ratcliffe sabon tayi da yi shine sanya shi sha gaban wato Sheikh Jassim a cikin yunkuri da waɗannan mutane guda biyu suke yi na ganin sun zama sabbin mamallaka ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Iyalin Glazer zai sun kwana biyu da sanya ƙungiyar ta Manchester United a kasuwa kamar yadda ka sani, kuma kamar yadda bayanan daga majiya mai tushe suka tabbatar a daidai wannan gabar, kamar yadda suka fito sun bayyana cewa Sir Jim Ratcliffe sabon tayi da yi shine ake tattaunawa kai a daidai wannan lokaci, kuma hakan ya sanya shi ya zarce Sheikh Jassim, wanda shi ma bayanai sun tabbatar da cewar wato Sheikh Jassim din a shirye yake na gani shi ma ya kawo sabon tayi dangane da mallakar ƙungiyar ta Manchester United. An bayyana cewar tayin shi wato mutumin da aka bayyana Sir Jim Ratcliffe ɗin, tayinsa ne tayin da iyalin Glazer suke gani kamar ya ɗan ɗauki hankalinsa a halin yanzu. Shi yasa ake ganin za a mayar da hankali akai domin ganin cewar an tattauna kuma an ga yadda wannan yarjejeniya za ta kasance na cefanar da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Ka ji bayanan da ke fitowa daga ƙungiyar ta Manchester United. Dama watan Oktoba aka bayyana watan da iyalin Glazers ake tunanin za su kammala cefanar da ƙungiyar. To dai gashi har yanzu babu hukunci da suka yanke dangane da shin Sir Jim Ratcliffe ne ko kuma Sheikh Jassim, wanda ana ta kwan gaba kwan baya ne. Wataƙila gobe idan Sheikh Jassim ya ƙara kuɗi a cikin tayinsa kuma za a ce shine ya zarce Sir Jim Ratcliffe ɗin, wanda su kuma abin da suke so kenan a daidai wannan lokaci. Su dai kawai damuwansu kansu. Kuma matsalan shine idan har za a ce fanar da ƙungiyar a daidai wannan lokaci ma, idan bayanin da ke fitowa za mu yarda da shi, to me yasa tuntunin ba a ce fanar ba? Ban san mai iyalin Glazer nan suke tunani ba a daidai wannan lokaci. Su kawai damuwarsu kansu, inda za su samu kuɗi, inda suke ganin za su fi cin riba. To kuma san zuciyarsu da hangen abin da zai zo musu ya ƙi ya bari ma su ce fanar da ƙungiyar su ma ci riban da ke a ƙasa. Kuma gashi ƙungiyar ana ƙara doki ta, ana tafiya suna ƙara nitsewa ne ba. Farashin ƙungiyar raguwa ya kamata ya dinga yi, ba ma ya dinga tashi ba. Dan Sheikh Jassim da Sir Jim Ratcliffe ɗin ma sun bi su ne. Da ce duk sun tattara su sun watsar, ba su nuna sha'awar su na ɗaukar ƙungiyar ba, wataƙila sa fito su ƙara furcin cewa ga farashin da suka sanya ƙungiyar, kuma duk mai buƙata ya zo ya kuma mallaki ƙungiyar ta Manchester United. Amma dai bisa ga dukkan alamu bana tunanin iyalin Glazer suna da wani shiri na cefanar da ƙungiyar ta Manchester United a daidai wannan lokaci, kamar yadda bayanan suka tabbatar. Duba da cewar dai a daidai wannan gabar Sir Jim Ratcliffe ko kuma shi karan kansa Sheikh Jassim ba wanda yake da tabbacin cewa shine zai mallaki ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United a daidai wannan lokaci. Tsohon ɗan wasan Manchester United na tsakiya Paul Scholes ya yi magana dangane da ɗan wasa Jude Bellingham, kuma furucinsa da ya gaskiya ya ɗauki hankali na, shi yasa ma na sanya wannan bayani a cikin tattaunawa da zamu a yau a daidai wannan lokaci. Furucin Paul Scholes shine ya bayyana cewa Jude Bellingham a shekarunsa da kuma irin rawar da yake taka a duniyar ƙwallon kafa, ya ce ba mu taɓa ganin irin wannan abu ba a duniyar ƙwallo baki ɗaya. Furucin Paul Scholes kenan dangane da ɗan wasa Jude Bellingham, inda ya bayyana cewa ya yanke hukunci mai kyau na kin danganawa Manchester United ya kuma dangana Borussia Dortmund, wanda ya bayyana cewa hakan ya tallafa masa na ganin ya farfado ya kuma kai matakin da yake a halin yanzu a duniyar ƙwallon kafa idan kai la'akari da irin tafiya da yi. Borussia Dortmund din da ya je, Paul Scholes ya bayyana cewa ta yi matuƙar tasiri wajen tallafa masa ya kuma fuskanci alƙiblar da yake buƙatan ya kaima a tarihinsa na murzale da a daidai wannan lokaci. To kai fa kaji, ɗaya daga cikin tsofin 'yan wasan Manchester United ma ya ce Bellingham ya yanke hukunci mai kyau na kin zuwa ƙungiyar ta Manchester United. Domin goya bayan United su waye ku da za ku ce ba haka ba? Gari abin gashi ga yanda yake a daidai wannan gabar dangane da Jude Bellingham, wanda yake ci gaba da taka rawar gani wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya da ma gasar cin kofin wato Gasar zakaru ta nahiyar Turai a daidai wannan gabar. A daidai wannan lokaci, magana dangane da Jude Bellingham, tasirinsa da kuma irin rawar da taka wa Real Madrid, ko shakka babu akan idan mu muke ganin sa, ba ma sai an gaya maka ba, kuma ba sai ka saka kwalabe ba. To su ma dai wato jaridar Tutto Sport, wanda su suke ba da kyautar Golden Boy, wato fitaccen ɗan wasa wanda ya fi taka rawar gani na 'yan ƙasa da shekara 21, sun fidda jerin jadawalin 'yan wasa na ƙarshe mutum 20 wanda za su yi fafutukar neman lashe wannan kyauta a wannan karo. Jude Bellingham na Real Madrid shine kan gaba a cikin wannan jadawali, kuma bayanan da suka fito ma sun tabbatar da cewa shine dan wasan da ake sa ran zai lashe wannan kyauta a daidai lokacin da za a bada wannan kyauta. Gavi na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona shi yake riƙe da wannan kyauta, inda ya karɓe ta daga hannun Pedri duka na Barcelona. To gashi dai bisa ga dukkan alamu a halin yanzu Bellingham zai zarce su gaba ɗaya da kuma karɓi wannan kyauta kamar yadda bayanan suka nuna. Jude Bellingham ba shi kaɗai bane a cikin wannan jadawali, akwai ɗan wasa Jamal Musiala na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich, kazalika akwai Xavi Simons na RB Leipzig, akwai kuma ɗan wasa Antonio Silva na Benfica, akwai ɗan wasa Alejandro Balde na Barcelona, akwai Florian Wirtz, ga kuma Benjamin Sesko, akwai ɗan wasa Scalvini, akwai kuma Rasmus Højlund na Manchester United, Levi Colwill na Chelsea, akwai Johanna Bakayoko, akwai Evan Duncan Evan Ferguson na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Brighton, akwai Arthur Vermeeren, akwai kuma ɗan wasa Usman Diomande, akwai Andy wato na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Lens, wanda shi ma sunansa ya fito a cikin wannan jadawali, akwai ɗan wasa Arda Güler na Real Madrid, João Neves na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Benfica, akwai kuma Lamine Yamal duka shi ma na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, wanda suna ɓangare guda suna jiran ko ta kwana ne a daidai wannan lokaci kamar yadda bayanan suka nuna. A cikin waɗannan 'yan wasa ma, idan za mu yi adalci wa kanmu, babu ɗan wasan da ya zira ƙwallaye 10 a wannan kakar cikin wasanni 10 na farko ƙungiyarsa face Jude Bellingham. Duk da cewar ba wai zira ƙwallo bane yake tabbatar da tasirin ɗan wasa a cikin tawaga wani lokaci, amma tasirin Bellingham a Real Madrid abu ne wanda ba sai an gaya maka ba, da irin rawar da ke takawa da kuma gudumar da ke ba ƙungiyar a daidai wannan gabar. Za mu jira mu ga bayanan da za su ci gaba da fitowa dangane da Jude Bellingham, wanda bayanai ke ci gaba da fitowa a kansa, duba da cewar wannan kyauta na Golden Boy ana tunanin shine dan wasan da zai fice ya kuma lashe wannan kyauta a daidai wannan gabar. Tunda muna Real Madrid, mu leka Barcelona. Bayanan da ke fitowa daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona sun tabbatar da cewa ƙungiyar da ta Barcelona, dan wasa João Felix ya yanke albashinsa sosai, ba fa kaɗan ba, ana maganan albashin an ce sosai. To albashin da ɗan wasa wato João Felix ya rage kenan ya dangana ƙungiyar ta Barcelona ke murza leda. A kakar da ta gabata, ɗan wasa João Felix ya karɓi albashinsa na fan 289,000 ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea a ƙarshen kowane mako kamar yadda bayanan suka nuna. Duk da cewar Atletico Madrid ana biyan sa fan wato euro 400,000 ake biyan sa Atletico Madrid lokacin da yake murza leda a ƙungiyar kafin ya dangana Chelsea karɓi euro 289,000 a ƙungiyar ta Chelsea. To yanzu kan fa a Barcelona, in na gaya maka kuɗin da yake karɓa sai ka ɗora hannu aka. Kuɗaɗe da yake karɓa a ƙarshen kowane mako euro 7,700 ne kawai. Daga 400,000 ya dawo 200, daga 200 yanzu ya dawo 7,000. Wannan ɗan wasan ƙarara a fili ta tabbata cewar kawai Barcelona yake so, babu kuma wata ƙungiya da ke son murza leda fashe Barcelona. Shi yasa ya karɓi wannan contract ya dangana ƙungiyar kuma ya cika burin da yake da shi kamar yadda ya faɗa. Dan wannan ya ce mafarki ne wanda ya daɗe na yi a tarihinsa na murza leda ne ya taka leda wa Barcelona, ya sanya wannan riga na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. To wannan bayani kaɗai ya tabbatar maka da bayani dangane da João Felix na furcin da yi tabbas gaskiya ne, idan kai la'akari da bayanan da suka fito na cewar fan 7,700 kacal ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona da ke biyan sa a daidai wannan lokaci. Kafin dai mu bar ƙasar Sifaniya, dole mu koma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, wanda bayanai suke ƙara fitowa daga ƙungiyar a daidai wannan lokaci dangane da ɗan wasa Arda Güler. Arda Güler dai na ci gaba da atisaye tare da tawagar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, kuma ana sa ran da zaran an karkare wasannin ƙasashe Arda Güler zai dawo da ci gaba da murzale da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid din a daidai wannan lokaci. Dan wasan da ana sa ran zai taka wasansa na farko da zaran an karkare wasannin ƙasashe an dawo, tunda komai na tafiya kamar yadda ƙungiyar take tunani a daidai wannan lokaci. Kazalika dai har yanzu a Real Madrid, dan wasa Eduardo Camavinga, bayanan da suka fito sun tabbatar da cewar an riga an kammala kullar duka wata yarjejeniya dangane da sabon kontragin sa, inda ya tabbata cewar dan wasan ya sanya hannu akan sabon kontragi zuwa shekara 2029. Kuma tuni Florentino Perez ya sanya dan wasa Eduardo Camavinga a cikin jerin 'yan wasa wanda aka sanya kuɗin fansa da ke cikin kontragin su ya kai euro biliyan 1. Shi ma dai dan wasa Federico Valverde haka abin yake.
Yarjejeniya ta riga ta kulli, kawai sanarwa ake dako daga hannun Real Madrid dangane da sabon kontragin sa. Shigo kontragin nasa 2028 ne, tare da wannan yarjejeniya na kuɗin fansa euro biliyan 1 shi ma a cikin kontragin sa a daidai wannan lokaci. To kai fa kaji, magana ake na biliyoyin euro a tawagar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Idan har kana buƙatar ka fanshi kowane ɗan wasa a cikin tawagar a daidai wannan lokaci, saboda muhimmancin da ƙungiyar take kallo na waɗannan mashahurai kuma matasan 'yan wasa wanda suke taka mata rawar gani, musamman a 'yan kwanakin baya bayan nan, Federico Valverde da Eduardo Camavinga. Mu dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Magoya bayan Arsenal a kwanakin baya bayan nan sun dan mun tambayoyi dangane da ɗan wasa Jurrien Timber. To bayanan da suka fito sabbi dangane da ɗan wasa Jurrien Timber sun tabbatar da cewa ana ma sa ran ɗan wasan zai dawo ne a daidai lokacin da kafin ma lokacin da ake yanke na cewar zai dawo dangane da raunin da yake fama da shi. An bayyana cewar ɗan wasa Jurrien Timber yana fatan dawowa cikin tawagar Arsenal ya fara atisaye tun daga watan Janairu, kuma ana tunanin wataƙila zuwa farkon watan Fabrairu zai dawo ya ci gaba da murza leda tare da tawagar farko. Kuma ɗan wasan an bayyana cewar fatansa da kuma tunaninsa a halin yanzu guda ɗaya ne, shine kawai ya dangana ya tallafa a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal a gasar cin kofin zakaru, musamman idan an kai ga zagayen wasanni na siri kwala, wanda daga zaran ƙungiyar ka ta sha kashi a wasannin ta guda biyu za ta taɓa ƙasa. To damuwan Jurrien Timber kenan a halin yanzu, shi yasa yake aiki tukuru na ganin cewa ya cimma wannan abin da ya sanya a ransa na ya dawo akan lokaci ya murzale da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal a gasar cin kofin zakaru. Ka dai ga irin rawar da Timber ya taka kafin raunin da ya samu, saboda nagartansa da kuma gogewansa da sanin al'amura a duniyar ƙwallo da ilimin da yake kansa, irin tallafin da ya bawa Mikel Arteta a daidai wannan lokaci. Kada dai ka manta, kamfanin Kutama Data Sub ya ɗauki nauyin kama ka wannan tattaunawa. Ka dangana shafin Play Store na Android, ka lalibi wannan wato manhaja, ka sauke shi don samun sauƙi idan aka zo ga maganar sayan data. Kazalika za ka iya lalubar su don ka sayi data mai sauƙin kuɗin da ya kai mana ₦115, akwai kuma mai yawan da ya kai daga ₦1,025. Kuma kana da damar da za ka iya sauke sakamakon jarabawan yaran ga waye yaro ya ko ne ko NABTEB duka a wannan shafi na Kutama Data Sub, tare da tabbatar da cewa kamfanin na Kutama Data Sub ya baka dama na ganin ka wato sauke kuɗin wuta na gidanka don ka biya kuɗin wuta ka ci gaba da sharholiya a gidanka tare da sauran abubuwa da ke ɗauke a wannan shafi. Kazalika ma dai kada ka manta, idan kana jihar Kano koko kana faɗin duniya, a ko ina kake a faɗin duniya, za ka iya danganawa shagon Alhaji na Allah Investment Nigeria Limited, inda a wannan shafi nan ma dai idan ka dangana wannan shago nasa za ka iya sayan duk wani kaya da kake buƙata a duniya wanda za ka sanya in dai sutura ake magana. Kana da damar da zaka iya dangana wannan shago da ke kantin Kwari a gidan Zita IBB Way, wanda a jihar Kano wannan shago yake, don ka sai kaya kama daga shadda, atamfa ne ko lace ne ko kampala ko abaya ko kuma yadi na sanyawa. Ba ma ana maganar mutane da ke jihar Kano bane kawai, idan kana ko ina ne a faɗin duniya, ƙasar Nijar, ƙasar Kamar, ƙasar Senegal, ƙasar Chadi da ma Najeriya baki ɗaya, a ko ina kake a faɗin duniya za a iya danƙa maka kayanka domin ganin cewar ka samu kaya masu nagarta, masu kyau, don ka ci gaba da yin abin da ka saba a daidai wannan lokaci. Za ka iya lalubarsa a kan lambar waya kamar yadda kake gani a daidai wannan lokaci, duka dai don samun kayanka a ko ina kake a faɗin duniya. A daidai wannan lokaci na ka ƙarshen wannan tattauna, da fatan ka ji daɗin kasancewa tare da ni, kuma da fatan za ka yi subscribing domin ci gaba da karɓar sahihan bayani a ko ina kake a faɗin duniya.